Malami ne yana rubuta littafi cikin magabata masu rubuta littattafai, malami ne. Yana cikin rubuta littafi, she zuciyansa, zuciya, she zuciyan na ce mai na ci nama. Allah raba mu da mugun zuciya. Duk abin da kake gani yau muna yi, son zuciya ne, ba komai ba ne. Eh wallahi, zuciyarmu ya zama Allah, zuciyarmu ke juyar da mu, binan ka bi, shiga nan shiga, ika yi, zuciya ne. Amma har ka iya ka fi ƙarfin zuciyanka, wallahi ka dace duniya. Malamin na rubutu, sai zuciya na ce mai na ci nama. A'a, sai mamaki, kin ci nama? Eh, na ci nama. Zuciyan malam na ƙoƙari ya fidda hankalinsa, zuciya ka ta ci nama, ita ma ta ce na ci nama. Ce malam ya rufe littafinsa, shi ya fito waje, ya zo ya tarar da mai sayar da nama, ya ce yanka min nama. An ka yanka mai nama, an ka zuba yaji. She ya ji zuciyarsa na jin daɗi, don abin da zuciyar ya ce yana so, ya ga alaman za a bashi. Da an ka bashi nama, ya bi hanya za shi, sai ya gamu da wani bawan Allah. Bawan Allah shi ma zai je ya sai nama. Baban, ina za ka? Ina so in je in sai nama. Sai ce kaka sai nama, ga nama na baka. Naman da an ka yanka mai, sai ɗauke ba wani kyauta. She bi hanya za shi gida, sai ga zuciyarsa bai ji daɗi ba, saboda abin da zuciyan ke so ya hana. Da ya kai lungu ba kowa, sai ya dubi zuciyarsa, sai ya ce kin ce kin ci nama, na kuma sai naman, na kuma hana ki, ban kuma baki naman, abin da kika ga dama zaki ki yi in gani. Ce zuciya ta haƙura. To abin tambaya daga nan, da lokacin da zuciyan ta ce na ci nama, sai ya ci nama, zuwa can ta ce na sha sulani, ya kuma sha sulani, zuwa anjima ta ce na sha koka, ya sha koka, kaga za a kenan wo. Amma da ya hana zuciyan, wallah zuciyan sai ta yi haƙuri. Man hafa makama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa.